Malamin musulunci Ibn Abil Izzil Hanafi. Wannan malami, littafin da za a fitina shi da shi shine gawurtaccen malamin nan da ya sharhi littafin At-Tahawiyya ta Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Sunan littafinsa Sharhu At-Tahawiyya, sananne ne a hannun ɗaliban ilimi. Wannan karatu namu a waƙe yake. Za mu yi tsari kamar haka. Farko, karanta baitukan, a maimaita, in na karanta a amsa, don ina so ya zamto darasi sama da lacca, ya zamto a matsayin 'yan uwana na almajirai ɗaliban ilimi suna da abin da za su iya ɗan cafka a matsayin abin da suka samu a wannan karatu mai albarka. Da fatan nake da haka nake fatan insha Allah kowa za a ba shi kwafin littafin nan kamar yadda aka fara kawowa yanzu. Ina kuma fatan insha Allah gabanin azumi mu kammala wannan littafin ta hanyar amfani da kwanakinmu da aka ba mu ranar kowace Talata da kuma aron wasu kwanaki in hakan ya kama. Aron wasu kwanaki in hakan ya kama. Abin da zan fara da shi shine karanta baitukan, kuma insha Allahu bari ya kammala. Kuma insha Allahu ta'ala kar su raba mana hankalinmu ne biyu, bari su kammala rabawa. Shi kenan mala? Akwai wasu za a ƙara kawowa insha Allah in ya ƙare ma. Za a ƙara kawowa insha Allah, za a ƙara kawowa. Ya isa bayan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 22, yau 2 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana shekara 1436. Insha Allah za mu fara karatu cikin littafin Al'urjuzatul Mi'iyya fi zikiri hali ashrafil bariya, wallafar babban malami al'alama Ibn Abil Izzil Hanafi, wanda ya mutu a shekara ta 792 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau na da kimanin wajen shekara 700 kenan ko 600 da wani abu da rasuwa. Littafi ne na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a zubin waƙa. Manufar zaɓo wannan littafi a tsakanin sauran littafai waƙe? To, wannan littafin malamin ya sanya shi ne a zubi irin na waƙe, kamar yadda yanzu aka mun gyara cewa waƙe ya kamata in ce ba waƙa ba, saboda wasu suna cewa waƙa ita ce mai kiɗa, ko?
Ko zantuka marasa ma'ana, amma waƙen da babu kiɗa ko rawa a ciki sunansa waƙe. Ala ayyi halin dai, abin da ake kira al'urjuza shine wani tsari da ake waƙe ilimin muka daban-daban. To ba na so na yi bayanin komai a kai sai mun fara da karanta baituka. Tsarin kuma da nake so mu bi don ya zamto cewa ku saba da baitukan a bakinku. Zan ja baƙin baitin sai kuma a amsa bayan na faɗa. Bayan mun kammala sai ne sharhinsa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya abin da za mu yi a yau da sauran kwanaki ya zamto muna yi ne don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya ba mu ladan abin da za mu yi, domin ya kamata mu ringa kawowa a zuciyarmu kullum cewa mai wa'azi ko mai da'awa shi ma kamar sauran mutane ne. Duk aikin da ya yi in bai yi don Allah ba, aikin banza yake yi. Shi ɗin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi da zance a cikin abin da Imran ibn Hussein ya rawaita cewa manzon Allah ya ce: man talaba al-ilma li yumari bihi al-ulama aw li yubahi bihi as-sufaha aw li yusrifa wujuhan nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nara. Duk wanda ya nemi ilimi saboda ya burge mutane, ko ya nemi ilimi saboda ya jayayya da malamai, ko dan ya fuskantar da mutane zuwa gare shi ya zamto yayinsa kaɗai suke yi, in wannan ita ce manufarsa, adkhalahu Allahu nara, Allah ya yi alkawarin shigar da shi wuta. Shi yasa malam Imamu Zannuji, marubuci littafin Ta'alimul Muta'allim ala tariqit ta'allumi, yake cewa: wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Malamin da bai yi aiki da karatunsa ba, shi za a fara babbakawa a wuta gabanin a babbaka masu bautar gumaka. Saboda haka ‘yan uwana, dole mu ƙara hakaitowa, mu yi dan Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai amsa mana. In muka yi ba dan Allah ba, muka yi dan mutane, in sun ga dama mu burge su, in kuma ba su ga dama ba, mu yi ƙoƙarin burge su, ba za mu burge su ba. Ko kuma in muka burge su na kwana ɗaya biyu, sai su fasa yayin namu. Amma idan muka yi dan Allah, shikenan ka more. An yaba ba a yaba ba, an karɓa ba a karɓa ba, kai dai za ka samu ladanka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Bari in fara. Bismillahir rahmanir rahim. In na faɗa sai a maimaita. Alhamdulillahi alqadimil bari.
الحمد لله القديم الباري.
Alhamdulillahi alqadimil bari.
الحمد لله القديم الباري.
ثم صلاته على المختار.
ثم صلاته على المختار.
ثم صلاته على المختار.
ثم صلاته على المختار.
وبعدها كسيرة الرسول.
وبعدها كثيرة الرسول.
وبعدها كسيرة الرسول.
وبعدها كثيرة الرسول.
منظومة موجزة الفصول.
منظومة موجزة الفصول.
منظومة موجزة الفصول.
منظومة موجزة الفصول.
مولده في عاشر الفضيل.
مولده في عاشر الفضيل.
ربيع الأول عام الفيل.
ربيع الأول عام الفيل.
ربيع الأول عام الفيل.
ربيع الأول عام الفيل.
لكنما المشهور ثاني عشره.
لكنما المشهور ثاني عشر.
لكنما المشهور ثاني عشره.
لكنما المشهور ثاني عشر.
في يوم الاثنين طلوع فجره.
في يوم الاثنين طلوع فجره.
Waƙa tana karyawa bakinku. في يوم الاثنين طلوع فجره.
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 ووافق 20 من نيسان.
ووافق
Wa qablahu hainu abihi hana.
وقبله حين أبيه حانا.
Mahimmancin dabtin abun a baki bai gaza mahimmancin karatun da za mu yi ba, saboda a cikinmu nan kowa in ya so zai iya haddace waɗannan baituka guda biyar a tsawon mai sati guda gabanin mu dawo. Wannan kuma shine nake so duk wanda ya haddace, in Allah ya yarda akwai gagarumar kyauta zan bashi. Ko mutane nawa ne suka haddace, ko da duka ne suka haddace, in Allah ya yarda ba zan rasa abin da zan baku ba, ko da addu'a ne kuwa. Alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu ala almukhtari.
الحمد لله القديم الباري ثم صلاته على المختار.
Bai mun ba. Alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu ala almukhtari.
الحمد لله القديم الباري ثم صلاته على المختار.
وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول.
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 بيبا. وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول.
وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول.
ومولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
Ilimi sai an cire kunya ake koya. Yawwa, dole ka sake bakinka ka dawo ɗan ƙaramin yaro ko da kana da furfura yanzu. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
بيبا. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره.
لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره.
لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره.
لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره.
في يوم الاثنين طلوع فجره. في يوم الاثنين طلوع فجره. في يوم الاثنين طلوع، في يوم الاثنين طلوع فجري. في يوم الاثنين طلوع فجري. في يوم الاثنين طلوع فجري. في يوم الاثنين طلوع، في يوم الاثنين طلوع فجري. لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره.
لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره.
Ku karanta ta ku ta yi ji. Da haka ake karatu, wai suke cewa bitikrari ya ta'allamu al-himar, da tsananin maimaitawa jaki yake zama mai malami. Saboda haka karatu in ka ji wani guri ya dame ka, ka maimaita shi sau 500, sai mai dole ka ji yami. لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجر. لكنما الاثنين كرده hankali ma. لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجره.
لكنما المشهور ثاني عشر في يوم الاثنين طلوع فجر.
ووافق العشرين من نيسان وقبله حين أبيه حانا.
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 Ba hina ba, wa qablahu hainu abi. Hina a larabci lokaci, hainu a larabci mutuwa. Wa wafaqa al-20 min naysana wa qablahu hainu abihi hana.
وقبله حين أبيه حانا.
وقبله حين أبيه
To mu nutsu, zan karanta ɗaya, biyu, uku, a karanta alhamdulillahi a nutse. Alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل لكنما المشهور من نيس ووافق العشرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الأرجوزة المائية في ذكر حال أشرف البرية. الأرجوزة wato suna ne da aka cire shi daga arrajas. Arrajazu ɗaya ne daga cikin ma'aunan waƙan Larabawa. Ma'aunin waƙa shine salon da ake tsage waƙa, salon da ake zara waƙa. Za ka ji waƙa tana da salo-salo. Ko a ilimin Hausa akwai mai ƙarar ƙuge, akwai mai ƙarar kuriya. In kana karanta waƙe ko da na Hausa za ka ji salansu daban-daban. Ran da an ka rabe takardu, duk halitta za ta sadu gun hukunci har da shaidu, ga raƙibu zuwa atidu da ba su yi saɓan Ubangiji ba. Kawo waƙar Aliyu Na Mangi: gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai gyaran zamani, jama'ar mu ku jawo. Kaga salansa daban kenan. Mu'azu Hadeja: karuwa kafirar dangi, ki saurara ki sha zagi, ta koci lame kamar tsagagi a Ingila ba a nan kusa ba. Salansa da me daban. To hakan nan waƙoƙin Larabci suna da salo daban-daban har guda 15 ko 16. Akwai albahar tawil, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu. Duk ga sunan masu irin wannan waƙa, masu irin wannan. Misali akwai mutafa'ilun mutafa'ilun, akwai fa'ulun mafa'ilu fa'ulun, akwai mai mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun. Shi wannan bahar rajas salansa shine zaka jara cewa mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Za a faɗi mustaf'ilun guda shida, uku a ɓangaren farko, uku a ɓangare na biyu. To ana kiransa al'urjuza. Tun a zamanin jahiliya akwai irin wannan salo. Wannan salon shine salon da ya fi sauƙi wajen tsara waƙa. Shine har malamai suke kiransa da himaru shu'ara, jakin mawaƙa, saboda duk mai so ya yi sai samu sauƙin waƙa ya tsara waƙarsa akan wannan salo. Shi kuma ya sha bamban da sauran waƙoƙi, domin waƙa dole duka harufan ƙarshe su zamto bai ɗaya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Haka ne editanmu na gaskiya wanda ya fi dubun zinariya, sai mu gode Allah shi ɗaya don shi ne sarkin gaskiya ko? In ji Malam Sa'adu Zungur a cikin waƙarsa Arewa Mulukiya ko Jumhuriya. Dole wannan, amma shi albahar rajas shi tsarinsa shine ɗangon farko da ɗango na biyu ya zamto cewa su ƙare da harafi iri guda, ko da kuwa baiti na biyu shi ma ɗangonsa na farko da ɗangonsa na biyu daban. Misali waƙar da ke gabanmu, alhamdulillahi alqadimil bari, kun ji riko, thumma salatuhu ala al-mukhtari, ri kun ji? To zuwa gaba, wa ba'duha kasiratar rasuli manzumatan mujazatal fusuli. Kaga can muhtari, nan fusuli, amma sai da mai fusuli akwai ar-rasuli.
Mai muhtari, akwai albari. Wannan wasu zantuka ne na malaman adab wanda ba dole sai mun shiga cikinsu da yawa ba. Amma dai ana kiran wannan salo da cewa bahar rajas, ko abin da aka tsara shi akan wannan ma'auni ana kiransa al'urjuza, ana kuma kiransa da al-manzuma. Duka waƙe manzuma ne. Duka me ake nufi da al-manzum? Abin da aka tara shi aka sanya shi a salo guda bai ɗaya. Domin definition, ta'arifin waƙa shine kalamun mawzunun muqaffa kharaja min qa'ilihi qasdan. Zance wanda aka tsara shi aka zuba shi bai ɗaya, wanda ya fito daga mai furta shi da nufin ya faɗi me ya faɗi waƙa. Alhamdulillahi alqadim albari. Malam ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata wa Allah, alqadim albari, wanda shine alqadim da dadde. Shin ana siffan, shin alqadimu suna ne daga cikin sunayen Allah? Alqadimu ba suna ne daga cikin sunayen Allah ba. Siffanta Allah da alqadimu ko kiran Allah da alqadimu kuskure ne, tunda kun san cikin sunayen da ake cewa sunayen Allah ne akwai waɗanda ba su tabbata cewa sunan Allah ba ne ba, irin su alqadimu, irin su as-sabbur, bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sunansa as-sabbur, bayan da ya ce sunansa alqadim. Ƙa'ida kuma sunan Allah ba wani wanda ya isa ya naɗa masa sai shi karan kansa. Asma'ullahi tabaraka wa ta'ala tawqifiyya, ba wanda ya sai naɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala sai abin da ya kira kansa da shi. Shi karansa kansa wannan malami a lokacin da yake sharhin a aqidatu tahawiyya, sharhin sa na tahawiyya, a can ya ambata cewa kiran Allah subhanahu wa ta'ala da sunan alqadim kuskure ne, sai kuma gashi yau ya kira Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin da alqadim. Wannan yana gwada maka hali irin na ɗan adam, zai iya kuskure, zai iya mancewa. Manya-manyan malam musulunci irin su Ibn Qayyim sun tabbatar da ba a kiran Allah da alqadim. Sunan kiran Allah da sunan alqadim kuskure ne. Malam Usaimin, Malam Albani, ko Malam Albani a sharhin da ya yi wa littafin Aqidatu Tahawiyya ya kuskurantar da kiran Allah subhanahu wa ta'ala da alqadim. Wani zai ce to mun ji wannan zance naka, amma ba muna karantawa ba huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Allahu arrahmanu arrahim, sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan ba, a cikin su waye akwai alqadim? To dan uwana, waɗannan sunaye ɗari ba ɗayan ka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya faɗe su haka a lissafe, bai tabbata ba. Hadisin akwai wato matsala a cikinsa, domin cikin isnadinsa akwai wani mai suna Alwalid ibn Muslim. Shi Alwalid ibn Muslim ya rawaci hadisin daga Baqiyatu bin Baqiyatu Baqiya ibn Alwalid. Akwai matsaloli guda biyu. Farko ga tadlisi, tadlihin da ba a samu tasrihu sama' ba, wannan wani abu daban. Amma dai Baqiya, malamai suke cewa ahadisu Baqiya laysat taqiyya fakun minha ala taqiya, ahadisu Baqiya laysat naqiya fakun minha ala taqiya. Hadisan Baqiyatu bin Walid ba su da kyau, ka bi su a hankali, in ka gan su ka guje musu. Amma ya tabbata hadisi cewa inna lillahi 99 isman, Allah yana da wasu sunaye 100 ba ɗaya, 99, mi'atun illa wahida, 100 ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye ma'anarsu, yayi aiki da ma'anarsu, zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan ba su ne sunayen Allah kaɗai ba. Sunan Allah ar-Rabbu, kullum da muke karanta rabbana atina fid dunya hasana, babu a cikin waɗannan jerin sunaye. Sunan Allah al-Mannanu babu a cikin jerin waɗannan sunayen. Abin da muke karanta a cikin sujjada, abinan ruku'in mu, sabbuhun quddusun, duk babu su waɗannan, babu sunan Allah subhanahu, babu su waɗannan sunaye a cikin me, a cikin wancan jeri da aka ce an jero. Sunayen Allah akwai 99, akwai kuma wasu waɗanda ba 90 ba a cikin waɗannan ba. Wallahu ta'ala alam. Alqadim. Wani zai ce akwai hadisi da muke yawan karantawa Wanda Imam Abu Dawud ya rawaice shi, wa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya karantar da yadda ake neman tsare daga shaidan, ya ce ka ce a'udhu billahi al'azimi wa biwajhihi al-karimi wa sultanihi al-qadimi min ash-shaytanir rajim. Kaga nan gudun an kira sunan me? Al-qadim. Kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Malam Albani ya inganta shi a cikin Sunan Abi Dawuda. Manzo Allah yake cewa ana cewa a'udhu billahi al-azim. Muna neman tsari da Allah al-azim mafi girma, wa biwajhihi al-karim. Muna neman tsari da siffa buna fuskar Allah subhanahu wataala mai daraja, wa sultanihi al-qadim, da kuma iko da mulkin Allah wanda yake da dadde. A nan gurin ikon Allah aka siffanta da dadewa, ba Allah ba. Saboda haka wannan hadisin ba dalili ne cewa alqadimu suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala ba. Min ash-shaytanir rajim. Amma kuma akwai al-muqaddim, shi sunan Allah ne. Ya tabbata shi ba cikin sunan Abi Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce antal muqaddimu wa antal muakhir. Antal muqaddimu, domin al-muqaddimu mai gabatar da wanda ya ga dama, al-mu'akhiru mai jinkirtar da wanda ya ga dama, kamar al-mu'izzu ne da kuma mai al-mudhillu. Saboda haka ko da ka ji qadimun akwai kafun da dalun da mimun, wancan al-muqaddimu, wannan kuma mai al-qadim. Al-qadimu a hadisin Sunan Abi Dawuda siffanta ikon Allah aka yi da shi. Saboda haka har yanzu dai al-qadimu ba sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ba. Alhamdulillah, godiya ta tabbata wa Allah alqadimi albari, wanda yake albari mai kirkiran halitta daga babu, wanda ya innovation, mai zan kira shi, wanda ka kirkiri abu da babu, wanda ka kirkiri abu min ghairi misalin sabiq, ba tare da ya kwafa a gurin wani ba. Yanzu kamfanin motoci, da cewa akwai Toyota, akwai Honda, akwai sauran kamfanoni, in ma an samu wanda su suka fara, ko da suna irin tsarin su ba irin na waɗancan ba, amma dai sun kufa ne daga me? Daga wasu. Allah shi albari yana kirkira ne, shine badi'us samawati, badi'us samawati wal ard, wanda ya kirkiri sammai da ƙasai ba tare da wani ya taɓa yi ba, ai an ghairi misalin sabiq. Thumma salatuhu ala al-mukhtari, sannan kuma salatuhu ala al-mukhtari. Me salatuhu? A me salatuhu? Idan aka ce sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah, me muka sa fasarawa? Sai mu ce tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fassara sallallahu alaihi wa sallama da haka kuskure ne, saboda babu wani malamin musulunci da ya taɓa fassara ma'anan as-salatu da annajatu. Duk abin da malamai suke faɗa akan ma'anar salatu, ko dai su ce addu'a'u, wannan ra'ayin wasu malamai ne. Mafiya yawan malamai suna cewa as-salatu ma'anahu ar-rahma, rahamar Allah da amincin Allah wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma malamai su ma sun kuskurantar da ra'ayi mafi yawa din, don an ce mafi yawa ba dole ya zamto shine mafi mai ba, mafi daidai ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya bambanta tsakanin salat da kuma mai rahama. Da Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi. Sai Allah ce ulaika alaihim salawatun min Allah min rabbihim wa rahma. Ulaika su ne suke da salawat, suke da salawatu daga Allah kuma da rahama. Duk abu ɗaya ne kuma a kawo wawu ya a goya shi a bayan wannan. Alkur'ani babu irin wannan soki burutsin. Duk wata kalma in ta zo tana da ma'anarta, ba wata kalma take zuwa haka kawai don cike guri a Alkur'ani, tana da ma'anarta. Allah ce za a ba su salawatu da me? Da rahama.
Ga malamai kuma suna fassara kalmar salawatu bi ma'ana rahama. Wannan ke gwada cewa kai salawat a nan gurin ma'anar mai daban ce. Shi yasa malamai suka ce zance mafi nagarta, haka Ibn al-Qayyim ya faɗa, haka Malam Usaimin ya faɗa, Ibn Taymiyyah haka ya faɗa. Kai Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim har littafi su kutume ke da shi mai suna Jala'ul Afham akan hukunce hukunce da hadisai da ma'anonin da suka shafi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ciki ya ambata yake cewa zance mafi rinjaye shine ra'ayin Abu Ali ar-Riyahi, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Me ra'ayinsa? Yace ma'anan salawat ko as-salatu bi ma'ana as-sana. Hakan nan Imam Bukhari a cikin Bukhari a kitabu tafsir ya ce as-salawat ma'anarsa a nan gurin shine yabon Allah fi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama fil mala'il a'la, a cikin mala'iku. Yabon da Allah zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mala'iku shi ya kira salatin Allah wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dawo baya, idan muka ɗauko ayan nan da ke cikin Suratul Ahzabi da Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, suna neman tsira wa annabi. Allah ya nema wa annabi tsira a gurin wa? Ba shi da ma'ana abin da muke fassara da Hausa. Wanda ma ka ce rahama ko rahama, Allah ya nema wa manzon Allah rahama a gurin wa? Amma in ka ce Allah yana yabo wa manzon Allah, shi yasa malamai suka ce salatin Allah wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya yi masa yabo. Salatin mala'iku wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine nema masa rahama. Salatin ‘yan adam wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine nema masa rahama. Amma muka ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya masa salati, sai mu ce yabon Allah da amincinsa su ƙara tabbata a gare shi. Wannan ita ce fassara da take gangariya wacce take da goyon bayan dalili a cikin Alkur'ani da hadisai da maganganun malaman musulunci. Wallahu ta'ala. Thumma salatuhu, sannan me za mu ce? Yabon Allah ko alal muhtari wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Al muhtar ba sunan annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba, siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Tunda kun san wasu daga cikin malamai, misali kamar Imam Baihaqi a cikin littafinsa Shu'abul Iman ne ko dai ɗaya daga cikin littafansa, ya ambata cewa annabi yana da suna 1000. Hakan na Imam Suyuti ma ce annabi yana da suna 1000, amma abin da tabbata a hadisi, annabi yana da sunaye guda biyar sun zo a hadisi guda, akwai kuma sunaye biyu sun zo a wasu hadisan. Hadisin ƙarshe a Muwatta Malik, in kana so ka koma gida, in ka koma gida ka duba littafin ka, hadisin ƙarshe a Muwatta Malik za ga manzo Allah ce li khamsatu asma'in, ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammad, sunana Muhammad, wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr, sunana al-mahi, wa ana al-aqib wa ana al-hashir. Muhammad, Ahmad, al-mahi, al-aqib, al-hashir. Haka ne ya tabbata cikin Bukhari da Muslim cewa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nabiyur rahma, nabiyul malhama. In ban da waɗannan bakwai ɗin, duk wasu sunaye ba haƙiƙaninsu ba sunaye ba ne ba, siffofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za a iya tsagowa daga cikin ayoyin Alkur'ani yadda Allah ya siffanta shi, kaman faɗin Allah subhanahu wataala inna arsalnaka mai shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Inna arsalnaka mai kaga shahidan, siffar manzon Allah ne ba suna ba, shahidan wa mubashshir wa nadhir wa da'iyan ila Allah wa sirajan wa munira. Sannan sunan al-mukhtaru shi kuma an tsago ne daga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar a cikin suratul Qasas, cewa Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Daga waɗannan ayoyi sai aka zaɓi, sai aka cire Sunan manzon Allah al-Mukhtaru da me? Da al-Mustafa. Amma ba a hadisi suka zo cewa waɗannan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ne ba. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata wa Allah alqadimi, wanda yake da daɗaɗɗe. Muka ce kuskure ne siffanta Allah da haka ko? Albari, mai kirkira. Thumma salatuhu, sa'an nan yabon Allah, alal muhtari, wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, zababban Allah. Kowa ya riƙe fasara? Ba wani gurin da ya shiga duhu. Ba lacca zan yi ba, ni karantarwa nake so yi. Ina ba ku, ina karɓa ko? Ina jin kun bayan da ko ba ku fahimta ba. Mu je. Wa ba'duha kasiratar rasuli manzumatan mujazatal fusuli. Wa ba'du, bayan haka, ha kasiratar rasuli, gashi nan karɓi ungo amshi gashi ko siratar rasuli, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalman asira a larabci, in za ka fassara ta da wata kalma, sai ka ce at-tariqa, hanya. Wannan ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata a fassara larabci, ma'ana sira ay at-tariqa, asiyar bi ma'ana me? At-turuq. To amma kuma terminology na baya bayan ilimi ya nuna idan aka ce sira ana nufin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga haihuwarsa zuwa mutuwarsa. Abin da ya faru a daidai tsakanin wannan lokaci shi ake kira da sira. Abin da ya faru gabanin zuwa manzon Allah ba sunansa sira ba. Abin da ya faru bayan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai ba sunansa mai ba? Sira ba, sunansa tarihi. Kun gane bambanci tsakanin tarihi da sira? Daga haihuwar manzon Allah zuwa rasuwar manzon Allah, sunan abin da ya faru a wani lokacin mai sira. Daga abin da ya faru bayan rasuwar manzon Allah zuwa 'yan baya, sunan abin tarihi. Haka malamai suka raba tsakanin abubuwan guda biyu. Siratar rasuli, tarihin annabin nan, manzumatan, ya zo a mai a tsare, a shirye bai ɗaya a cikin waƙe. Na ce muku wannan abin da ake yin waƙa a abudan sunan irin wannan waƙar mai al'urjuza, ana kuma kiranta mai al-manzuma. Tana zuwa akan bahar rajas, inda zaka feɗa waƙar zaka ce wa ba'duha kasiratar rasuli mustaf'ilun mustaf'ilu ko manzumatan mustaf'ilu mujazatal mustaf'ilu al-fusuli mustaf'ilu ko mustaf'ilun mustaf'ilu mustaf'ilu mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilu. Wannan suka karatun Hausa su ma a ilimin a karatun Hausa akwai wani abu na kiransa fiɗar waƙa, kamar yadda a larabci muna da mai taqti'u shi'r a wani ilimi da kiransa ilmul arud. Amma irin wannan, kamar da na faɗa, manzuma galibi ko dai ka samu malami ya dubi wani fanni daga cikin wato fannin ilimi ya waƙe shi, kamar da Ibn Malik ya waƙe fannin nahau a cikin baiti 1000, Alfiyatu Ibn Malik ko kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun al-kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al. Kaga wannan fanni ne na ilimi wani malami ya waƙe, ko kuma ka samu wani malami ya dubi wani littafi sai ya waƙe shi, kamar yadda al-Imam Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi ya kalli littafin Ibn Salah muqaddima ya waƙe shi a ilimin mustalah hadis, yake cewa lakhastu fiha Ibn Salah ajma'a wa zidtuha ilman tarahu mawdi'a. Kamar yadda Imam al-Imriti ya waƙe littafin al-Waraqat fi usul al-fiqh, wa qad su'iltu muddatan li nazmihi musahhilan li hifdhihi wa fahmihi wa lam ajid mimma su'iltu budda wa qad shara'tu fihi mustamidda. Kamar da Imam San'ani ya kalli littafin Nukhbatul Fikr Ta Ibn Hajar ya waƙe shi, yake cewa da na waƙe ne daga safe zuwa mai talatuha yawman min al-ayyami fashtaqtu an awdi'aha nizami fatamma min bakrati dhaka al-yawmi ila al-masa inda wufudin nawmi. Na ce muku wannan ba za a kira shi waƙa gangariya ba, saboda abin da malamai mawaka ke faɗa cewa wai idza shi'ru lam yahzuzka inda sama'ihi falaysa khaliqan an yuqala lahu shi'ru. Idan waƙa lokacin da kake jinta baka ji tana girgiza ka, tana janka, tana wato kamar za ta ɗauke ka wa, to ba sunanta waƙa ba. Galibi kuma waƙen da aka yi irin wannan fage za ga waƙe ne da ke cike da tawalu'u, ba abin da ke cikin waƙa na me na barazana da jan hankali ba me babu shi. Ko ba haka ba? Yanzu ga littafin Aliyu na babu nan kullun kulle fit abu dunkule kalau na kale ƙalubale kacinci kacinci me abun da ke yaɗo kuma dunkule da rassa gashi a mulmule idan ka ture zuciya da ilma ake duk hankalinku ya zo guri ko saboda waƙa ake yi ko. وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه الصيد أي أمن أم أوفى دمنة لم تكلمي بحومانة الدراج فالمتسلم ودار لها بالرقمتين كأنها مراجع وشم في نواشر مؤثم لها العين والآرام يمشين خلفة وأطلاؤها ينحضن من كل مجسم. Kana jin larabcin, kana jin kaji hankalin kana mai tafiya kamar ka kamo, kamar ka gudu, kamar ka ihu ko kana jin ana rugun tsumin kalmomin mai kalmomin larabci. To amma irin wannan waƙa babu irin wannan jan hankali da ke cikin irin sauran waƙoƙi. Manzumatan mujazatul fusuli, mu dawo wannan muqaddima kenan, sai mu zo zuwa ga tarihin manzon Allah. Yace mauliduhu fi ashiril fadili rabi'in al-awwal amal fili. Mauliduhu, haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta faru ne fi ashiril fadili, a kwana 10 na wata mai daraja. Wane wata ne mai daraja? Rabi'in al-awwal, Rabi'ul awwal, wanda shine wata na nawa? Wata na haba al-Muharram, Safar, Rabi'ul mai awwal, wata na uku a cikin jerin watannin mai kamariya. Rabi'ul awwal amal fili, a shekarar giwaye. Ya kamata mu sani cewa akwai saɓani akan yaushe aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kun san Larabawa kamar da Qur'ani ya ba da shaida kansu, ba mutanen da suka iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, ba su damu da ilimi ba, balle a ce komai ya faru suna me suna killacewa. Kuma ma ɗabi'ar Larabawa a wancan lokaci ba su damu da rubuta wato tarihin haihuwar mai ‘ya'yansu ba. Shi yasa za ga duk cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda za ka ji ana maganar me yaushe ma aka haife shi in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma manzon Allah saboda darajarsa da kimarsa da yadda lamarinsa ya bunƙasa, dole aka yi ta ƙoƙarin ƙaƙalowa a lalimo a gano yaushe ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban da Qaisu ibn Makhrama wanda ya zo a cikin littafin Al-Mustadrak na Imam al-Hakim, ya ce ni da manzon Allah rana ɗaya aka haife mu kamar yadda iyayenmu suka faɗa mana. Banda shi cikin sabon manzon Allah ba a san wa yaushe aka haifi kowa ba. Yanzu misalin kana karanta tarihin Abubakar, kwata kwata ba za a baka labarin yaushe aka haife shi ba. In kana karanta tarihin Umar, ba za a baka labarin yaushe aka haife shi ba, saboda me? Larabawa ba su damu da wannan abun ba. Amma manzon Allah tun da lamarin su ya bunƙasa, yanzu aka ko wani mutum ne in lamarin su ya bunƙasa sai ga mutum ya zama babban mutum ko ya zama wani maɗaukaki, sai ga ana bincikawa a garinsu, a unguwansu, a abokansa, a cikin yan uwansa, me tarihinsu, ana kalatowa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma irin haka aka yi wa magana akan ranar haihuwarsa daga baya. Wannan ya saka a tsakaninsu suka samu saɓani. Wasu suka ce ranar 2 ga wata aka haife shi, wasu suka ce ranar 7 ga wata aka haife shi, wasu suka ce ranar 8 ga wata, wasu suka ce ranar 10, wasu suka ce ranar 12, wasu suka ce ranar 17, Wasu ma suka ce ba a watan Rabiul Awwal aka haife shi ba, a Ramadan aka haife shi. Kuma duk cikin waɗannan zantukan babu wani wanda zaka ce shine wanda Qur'ani yake goyon baya ko hadisi. Duka zance ne na me? Na tarihi. Balma wannan ra'ayin da malam ya fara kawowa, kamar da za ku ji zai kawo mana ra'ayoyuka guda biyu, cewa mauliduhu, haihuwar manzon Allah, fi ashir al-fadili, a rana ta 10 a wata mai daraja, rabi'in al-awwali, a watan Rabi'ul Awwal, amal fili, a shekaran giwaye. Babu saɓani, kamar na Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad cewa la khilafa fi zalika, babu saɓani tsakanin malamai cewa an haihu manzon Allah a shekarar da giwaye ne. Babu saɓani a maganar shekarar kan, babu saɓani. Kamar da Ibn Kasir shi ma ce babu saɓani, shine kuma abin da malamai suka furin jayarwa. Hakan nan Dr. Akram Diya Al-Umari cikin littafin sa As-Siratun Nabawiyyah Sahiha yayi ƙoƙarin kawo tarihin annabi ingantacce. Yace dukkan ruwayoyin da suke cewa an haihu manzon Allah gabanin shekaran giwaye da shekara 50 ne, wasu suka ce da shekaran giwaye da gabanin shekaran giwaye da shekara 40, wasu ma suka ce da bayan shekarar giwaye da shekara 20. Ya ce duk waɗannan ruwayoyin ba su inganta ba. Abin da ya fi zamtuwa mai tabbas shine a shekarar giwayen aka haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya saka Alkur'ani ma sai da ya ba da labarin abin da ya faru. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Labarin kowa daga cikin ku ya sani. Maganar shekarar kan babu saɓani akai, maganar kwana akwai saɓani. Ra'ayin da malam ya fara kawo mana cewa ra'ayin da yake cewa ranar 10 aka haife shi, wannan ra'ayin Ibnu Kathir a cikin Asira ta Ibnu Kathir, Asirar Nabawiyya, yana da littafai da yi magana akan sira har guda uku. A cikin Albidaya wa Nihaya ya yi magana akan tarihin manzon Allah. Yana da littafi mai suna Asiratun Nabawiyya, yana da littafi mai suna Alfusul fi Siratin Rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Hakan nan Ibnu Asakir a cikin Tarihu Dimashq, littafi mafi girma a cikin littafin musulunci, yana nan an buga cikin mujalladi 100 da wani abu. A cikin littafin a gabar farko ya yi magana akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo riwaya daga Ja'far al-Baqir. Ja'far al-Baqir na yan Shi'a ne, don mu a gurin mutumin kirki ne, tabi'i ne daga cikin tabi'ai, cewa an haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakan na akwai riwaya daga Mujalid daga Imam Sha'bi cewa an haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar 7, ranar 10 ga watan Rabiul Awwal. Ra'ayin farko kenan. Kun ji shine ra'ayin Ibn Kasir, shine ra'ayin Ibn Asakir, shine ra'ayin Imam Zuhri. Kun ji? Kana tambaye ku daga baya ku manta. Ra'ayin Ibn Kasir, ra'ayin Ibn Asakir, ra'ayin Imam Zuhri. Malam ya ce lakinnamal mashhur thani ashari. Lakinnamal mashhur, abin da yafi shahara shine me? Thani ashari. An haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a ranar 12 gare shi. Shine ba za ka ce sani ashara, sani me ashari, idafa ne zuwa ga ashari, kuma darura ne ta waƙa. Thani ashari, 12 ga watan sa. Wani wata ake nufi? Yana nufin me? Sani ashari ay sani ashara ga Rabiul Awwal, shine abin da ya fi shahara. Ibnu Ishaq, Muhammad bin Ishaq, wanda littafin sa Asira shine littafi mafi kololuwa wajen dadewa a tarihi, littafin da cikin littafin da aka rubuta na tarihin musulunci. Domin Muhammad bin littafin an rubuta shi a zamanin Imam Malik, abokin Imam Malik ne, har akwai rigingimu tsakaninsu da Imam Malik. Muhammad bin Ishaq, kafin na fito sai da na ɗauko littafin na sake dubawa, na ga haka ya ambata kuwa, ya ce an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, amma kuma bai ambaci isnadi ba, haka kawai. Shi kuma tabi'u tabi'i ne, ba ma tabi'i ba. Saboda kaga muna bin sa bashi mai isnadi, ba za a karɓi wannan zancen ba, dole sai akwai mai, akwai isnadi. Amma Ibnu Abi Shayba a cikin ba nan ba shi ba, Ibnu Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba cikin Al-Musannaf, akwai ruwaya daga gare shi daga Affan, daga Sa'id ibn Maina, daga Jabir, daga Abdullahi dan Abbas, Da Jabir dan Abdullahi ibn Haram da Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib suna cewa wulidar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an haihu manzon Allah ranar Litinin a shekaran giwaye, a ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. A wannan rana ne ko a irin wannan rana ne kuma aka aiko manzon Allah, a irin wannan rana ne aka yi mi'raji da shi zuwa sama, a irin wannan rana ne ya hijira, a irin wannan rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Amma sai dai wannan ruwayan ita ba ta inganta ba. Fi yawmil ithnaini tulu'a fajri, a ranar Litinin aka haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a safiyar Litinin. Wannan kan babu saɓani. Akwai hadisi cikin Sahih Muslim daga Abu Qatada al-Ansari, al-Haris ibn Rabi'i al-Ansari, cewa an tambayi manzon Allah me yasa ke azumi ranar Litinin, sai manzon Allah ya ce saboda a wannan rana ne aka haife ni, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce akwai kuma irin wannan a ranar Litinin ne kuma Allah ya aiko ni a matsayin annabi, a wannan rana ne kuma aka fara saukar mini da Alkur'ani, a Litinin Litinin, ba wai 20 12 12 12 ba, a irin Litinin Litinin. To magana cewa an haihu manzon Allah da marar Litinin babu saɓani. Kun ji ra'ayi guda biyu. Ranar ra'ayin farko ranar 10, ranar 10, ra'ayi na biyu ranar me? Dukansu kuma ba su ne ra'ayi masu rinjaye ba. Ra'ayi mafi rinjaye shine an haihu manzon Allah ranar 8 ga wata, sallallahu alaihi wasallama, ranar 8 me ga wata. Akwai isnadi ruwaya daga Imam Malik, daga Imam Zuhri, daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, cewa an haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar 8 ga wata. Wannan shine abin da ke da isnadi duk kadai a cikin abubuwan da aka rawaito na haihuwar manzon Allah. Shine abin da ke da isnadi. Shi ma isnadin sa mursali ne, isnadin sa mursali ne, shine dan dama dama. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke rinjayarwa, kamar da Ibn Abdul Barr yake cewa mafiya yawan malamai suna rinjayarwa cewa an haihu manzon Allah ranar 8 ga wata. Bari maimaita abin da nake so na faɗa. Na kawo saɓani guda uku: ranar 10, ranar 12. Ranar 10 ra'ayin farko na ce shine ra'ayin Ibnu Kathir, shine ra'ayin Ibnu Asakir, shine ra'ayin Zuhri. Ra'ayi na biyu na ce shine ra'ayin Muhammad ibn Ishaq, shine ra'ayin mafi yawan malamai. Amma ra'ayi mafi nagarta kuma ranar 8 ga Rabiul Awwal shine abin da yake da isnadi, wanda Imam Malik ya rawaito daga Imam Zuhri, daga Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im rahimahullahu ta'ala. Dandancen cewa an haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin kuma wannan gaskiya ne, akwai hadisi da ya tabbatar a cikin Sahih Muslim. Akwai kuma lissafi na ilimin falaki, astronomical mai calculation, wanda shi kuma ya tabbatar da cewa, don kun san yanzu ilimin falaki ya ba da akwai tsari irin na zamanin da zaka iya komawa shekara 2,000 baya, 3,000 baya, ka iya ganowa wata rana kuma ya zamto cewa insha Allahu ba matsala, ma'ana ba tare da an samu mai abunan kuskure ba. Shi ma wannan ilimi, kamar da wasu daga cikin orientalist suka binciko da ma wasu daga cikin dirasar da aka yi a duniyar musulmai, an fi rinjaye da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi a irin wani a ranar 8 ga watan Rabiul Awwal, ba ranar 12 ko 10 ko 17 ba. A Shi'a ra'ayin shi ne an haihu manzon Allah ranar 17 game ga watan Rabiul Awwal, 17 ga watan Rabiul Awwal. Su kuma a gurin su ranar Juma'a, ba ranar mai ba, Litinin ba. Ba duk wannan abun ka dai ɗauki na ɗauka. Wa wafaqa al-20 min Naisana. Wannan a shekara a kirge irin na kamariya, kirge irin na shekarun mai watanni irin na musulunci. Amma idan ka ɗauko Gregorical mai calendar, tunda wannan Gregorical calendar tsohuwar calendar ne wanda tun dacin ana amfani da ita. Kuma yanzu akwai tsari irin na ilimi wanda in aka baka kwanan wata na Arabi za ka iya sama masa mai gurbin zama ko kwatankwacin sa mai a kwanan wata irin na boko. Ya ce mala cewa wafaqal 20 min Naisana, wanda hakan ya yi daidai da 20 ga watan April. April, an Naisan shine April, watan huɗu kenan ko watan da muke ciki kenan, daidai da jiya kenan. Jiya ne 20 da Da wata. Wafaq al-20 min Naisana, wanda ya daidai da 20 ga watan April na shekara ta 571 bayan abunan bayan miladiya. Ma'ana abunan 571, 5 May 71, 20th April May 571 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine daidai da 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin ba a fara ba ko? Gabanin hijirar da shekara 40. Ko karatun ya yi tsauri? Wa qablahu hainu abihi hana. 20 ga watan April. 561, 571, 20 ga watan April 5 May 71. Wa qablahu hainu abihi hana. Gabanin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma lokacin me rasuwar babansa me ya faru ya afku. Hainu abihi hana, lokacin rasuwar babansa yayi gabanin a haihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan kusan ma akwai saɓani tsakanin malaman tarihi. Wasu suna cewa a shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu lokacin manzon Allah na yaro ne. Ma'ana an haifi manzon Allah, sa'an nan me aka sannan mahaifin manzon Allah ya rasu. Amma wannan zance ne mafi marar inganci. Zance mai inganci shine abin da aka fi sani, an haifi manzon Allah a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baban manzon Allah, mahaifin manzon Allah ya rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin me mahaifiyarsa. Kamar da Qur'ani ya ishara cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana maraya. Yana maraya. Kun san ayar ko? Wa wajadaka me? Yatiman. Alam yajidka me? Yatiman fa'awa. Alam yajidka yatiman fa'awa. Matsaloli ne waɗanda suke suna da ɗan wahala, kuma zai kawo matsalolin da saɓani. Amma matsayin kan ɗalibin ilimi, inda za ka dage ka me ka ɗan haddace su, sai ga kame ka waye sosai. Yanzu ga abubuwa biyu mun sani: akwai saɓani akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun kuma san cewa equivalent na me na haihuwar manzon Allah in mu koma zuwa ga Gregorical me calendar. Shikenan, abin da muka fara da kashi a karatunmu ne kenan. Sai kuma sauran baituka insha Allah da su biyo baya. Amma gabanin ai tambaya, sai an karanta mun me waƙar da ta karanta tukunna, sai mu tambaya ɗaya ko biyu, sai a yi sallah. Na bismillah. Ɗaya, biyu, uku. Ha, ni ba ka na karanta ba. Ba yanda ake karanta Qur'ani ake karanta waƙa ba, ba kuma yanda ake magana ake waƙa ba. Sai ka ta karkare, ka sake jikinka. La yanalu hadha al-ilma mustahin wala mutakabbir. Mai girman kai ko mai jin kunya ba zai samu ilimi ba. Wanda ga yake samun ilimi shine wanda yake sake jikinsa da ilimin. Bismillah, ɗaya, biyu, uku. Aji ne nan, ba masallaci ba kadai. Yawa, masallaci ne kuma aji ne. Bismillah, ɗaya, biyu, uku. Ai ta karya yi tunda kuwa bakin ku nauyi akan sun waɗannan ba ta yi baiwa. Alhamdulillahi alqadir ba alhamdulillahi alqadim albari thumma salatuhu. In zaka je summan, ka je da kawai sunkuta ta zaka yi, sai ka wuce. Thumma, kar ka ce thumma, thumma, sai ka bi ta kanta kawai. Mu ji, ɗaya, biyu, uku. Jazakumullahu khairan insha Allah. Na'am malam. Na'am. Wa qablahu, gabanin wannan kwaran.
Ai gabanin 20 ga watan April, ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a equivalent mai Gregorian calendar ko? Hainu abihi hana a lokacin mai rasuwar babansa mai ya faru. Ka gane? Na malam. Kuma salam. Ƙara me? Eh to za a yi insha Allah. Yanzu kan ai lokaci ya ƙure, za a samu gawar da za a faɗa. Gaskiya ne, yana magana cewa akwai wasu ƙa'idoji da mutumin da yake so ya karanta sira ko wanda yake so ya fara karatun tarihin musulunci, akwai wasu ƙa'idoji da ya kamata ya ɗora a kai don gudun kada ya afka zuwa cikin abin da yake jagwal. Tunda tarihi hannun jimina ne, akwai na ci, akwai me, akwai na zubarwa. Insha Allah cikin maganganu ma faɗe su. Ya kamata ce mun fara su, su ne gabanin me mu shiga karatun. Amma kwaɗayi nake na gama me mun gama, idan ta cewa ɗalibai su samu wani abu a kwakwalwarsu na da suka riƙe na me akan tarihin manzon Allah. Domin tarihi shine fa musuluncin baki ɗaya. Domin a cikin tarihi akwai hukunce-hukunce, akwai fiqihu, akwai aqida ko akwai kuma al-akhlaq wal adab, ɗabi'u da kuma halayya ta me ta gari. Duk za mu ji a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda amfanin karanta abu a waƙe shine dan a haddace. In ba dan a haddace ba amfanin zuwan ta karanta abu mai wahala, sai a wanda ke zance ne na zaurance, wanda sai kuma an zo an warware me ake nufi da wancan gabar, me ake nufi da me da wancan gabar. In baka haddace ba kawai ka zo ka ji karatu ne, ba za ka amfana da abun yadda ya kamata ka amfana ba. Allah shi taimake mu. Kuma salam. Abdul me? Abdul Baqi. Ban sani ba. Alaikum salam. Manzumatan waƙe ce mujazatal fusuli, wacce ke mai takaitattun babuka. Alfusul ko? Alfusul nake me aka rarrabe ta me daki daki, gida gida ko? Nufassirul ayati walitastabina sabilul me mujrimin. Alfafsil shine rarrabe abu dalla dalla, babi babi, aji aji, gida gida, guri guri. Na'am wala. Na'am. Wanda suka tafi akan cewa ranar 12 aka yi manzon Allah, akwai abinan Muhammad bin Ishaq a cikin sira. Muhammad ibn Ishaq da mafiya yawan malamai, mafiya yawan malaman tarihi sun dogara ne kuma da abin da shi Ibn Ishaq ya faɗa, saboda Ibn Ishaq shine kamar ƙololuwa a wajen makoma a wajen tarihin musulunci. Sai zamta cewa aka yi ta hakaituwa zancen malami bayan malami bayan bayan malami, har ya zamto shine zancen da ya fi shahara. Shi yasa malam ya ce lakinna mal mashhuru Thani na wala lakinna mal mashhuru Thani ashari. Ina jira ladan ne shigo malam. Ana ya zo shigo malam lokacin sa yayi. Na'am malam, mun gama karatun malam. Wannan wasu mai wanda yake so. Na'am. To ai malamin haka ya rubuta, za ka yi gyara littafin wani ne, amma nan ilimi haka ake ga wata malam. Kana sai eh ba daidai ba ne ba. Ai sai ka ishara cewa ba daidai ba ne ba, amma yanda ya rubuta abin sa haka zaka bari. Ko copyright ne is reserved. Inda malam ya ce alhamdulillahi alqadiril bari, baitin zai miƙe ko ba zai miƙe ba? Alqadir kuma suna ne sunan Allah. To amma tun da shi ya ce alqadim, sai kawai a ce alqadim din ba daidai ba ne ba, sai a yi isharar zuwa ga abin da yake daidai. Na'am? A bai edit ba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.